Abin nan da ya zo ya nemi ya haɗa tsakanin Habil da Nabil akan tsarin addinin Musulunci, yana ɗaukan addinin Musulunci yana mai da ya ɗauki addinin Musulunci ya cakuɗa da Larabawa. Yawa, yana so ya haddasa wata sabuwar fitina. Yana gwada cewa Larabawa wai suna son baƙaƙen, ba sa son baƙaƙen fata, baƙaƙen fata suna son su, mu kenan. Su kuma Turawa ba sa son mu, muna son su. Eh, kaga abun kama a hankali zai kama, amma he jingina abun zuwa ga addini. Akwai waƙi ɗin da ke tabbatar da wannan, sai dai ya kasa tunawa Turawan ba duka ne suke son mu ba. In aka yi tuna rikicin da aka yi a Florida kamar shekara 2 ne ko? Ina tsammanin Malam Tijjani ya kai shekara 2 ko? Lokacin da aka yi rigima akan baƙaƙen nan, police ne da ya kashe wani bakin fata. Me ya jawo wannan rigima? Ba kan wariyar launin fata ba ne a America, a Florida. Shine da aka ce suna son mu. In suna son mu, me ya jawo su kashe ƴan uwansu baƙaƙe na ina? Na can, na America. Yana cikin abubuwan da baƙaƙen America suke kokawa akan mene? Akan irin wariyar launin fatan da ake gwada musu akan wasu abubuwa. To kaga sai na ce shi wannan mawaƙin ya zo gaya ba miya. Malam ya zo gaya, wallahi tallahi. Ya tsaya ya fahimci addini yadda ya kamata ba. Ya gudu a Islamiyya tun na aji 2 hala. Shine. Yawa. Ka koma cikin celebrity na duniya wanda suka wuce. Me ya jawo Michael Jackson ya juya fatarsa? Soyayyen da ake masa a America ne koko maganan abubuwa ne da yawa? Wariya ce ta sa ya juya. Wariya ce. Wariyar launin fata ne ta sa ya juya fatansa ya zamo me? Ya zamo bature, ya sa gashin Turawa. To amma la hayata liman tunadi. La hayata liman tunadi, malam. In za su yi magana ne ba sa bincike. Yawa, in ji malam ya ce ba a zane su, ba a musu bulala malam, ba a musu bulala wallahi ta'ala. Allah ya ji kan malam. Yace suna nan sun cika Kano, ba a musu bulala. Yawa, ba bulala. Kwamitin Hizba kama irin waɗannan miƙe su ake yi. Yawa, inda da bulala. Yawa, to akwai abubuwan da mutum zai faɗa zai dinga tunani. Ba a zane su malam, amma da za a miƙe shi ya ɗauki 12. Yawa, to zai dinga abin nan, zai dinga sanin me ya kamata ya faɗa. So saboda haka wayannan abubuwa ya kamata a matsayinka na musulmi kar ka bari wani mawaki ya dinga juya hankalinka. Ni na mamakin 'yan Najeriya ta hanyar da za su ɗauki amanan addinin su ko amanan wani abu, wai mawaki wai shi da ka jira wai maka bayani akan wani abu. Sai yazo yake cewa wai malaman Najeriya wai sun batar da tarihi na ƙasar Hausa, kawai suna ta bamu na Larabawa. Waye baka tarihin Larabawa? Waye baka? Shin kakanninmu shekaru 20, yanzu ilimi ya shiga jikin mutane. Shekaru 20 bayan kana da kaka a gidanku, da Allah bata maka tatsuniya? Kai ma kai kanka mawakin. Oh, sunansa Soja Boy ne ko ai sunansa Soja Boy. Kakanka lokacin da take maka tatsuniya da Larabci take maka? A'a, da Larabci take maka? Shin tatsuniya labarin su wane ne? Labarin ƙasar Hausa ne. Gizo da Ƙoƙi. Yawa, da kura da wane? Da zaki da damisa. Ita kura kullum ita take cin nasara ga kwaɗayi. Duk kakannin musu mana a baya asadir ne na Laraba suke ɗauka su karanta mana koko suna da shi. Ilimi ne ya shiga cikin mutane malam, suka bari. Aka bari. Tsoho ya zo ya zauna ya ta ƙarya. Labari ne. Ana tatsuniya da. Yawa, ana tatsuniya da. Yawa. Wata tsohuwa da muna in aka yi hutun makaranta muna zuwa can ta mu zo mu zauna. Ai mana labarin Gizo da Ƙoƙi. Da Larabci ake yi? A? Ka zo gaya. Wala ka zo gaya ba biya. Shine. Mutanen ƙasar Hausa ba su bar al'adansu ba. Ku dai 'yan Kannywood ku ake amfani da ku a wargaza al'adan ƙasar Hausa. Na buga masa misalai da yawa, ai nace masa yanzu da kake sa dan kunna a ida a kunnanka, al'adan ƙasar Hausa ne? Da kake kiɗa da fiyano, al'adan ƙasar Hausa ne? Al'adan ƙasar Hausa ganga aka sani. Ko ba haka ba? A to shine ko na Laraba ake wa mutane. Mutanen ƙasar Hausa suna nan da abin nan ɗinsu, sun yi rubuce-rubuce, su Ruwan Bagaja, su wane ne, ilimi ya shiga jikin mutane ne. Har yanzu kuma a cikin jami'o'i, jami'a ta Zaria, Bayero University da sauransu, akwai al'adu na Hausa, ana yin courses na Hausa har a America, har a Ingila akwai courses na Hausa, kai har a China.
Ba akwai wani dan China ba da wata wai Kande ne ko wani ne wanda ake tura su da wani Murtala sunansa ko Murtala. Murtala ce a ina ya karanci Hausa ne? A Beijing ne ko? A Beijing ne ko Najeriya ya zo? Ya zo nan ya sannan kuma ya sake komawa can ko? Ana courses ɗin Hausa. Ka ce Hausawa sun bar abin nan ɗinsu. A ce wai Murtala da yake Beijing ya fi ka kula da mene da al'adun Hausa, kayansa irin na me? Irin na Hausawa. Kai kuma kana ta eban Turawa sun baka kwangila, kana so ka rusa mana addinin Musulunci, ka zo kana hada al'ada da Musulunci. Wai kuma irin wayannan wai su ne mutane da zauna suna sauraron su. Har su yi magana ka zo kaga an zo an bi mutum 5,000 sun bi suna kallo. Akwai fitina a cikin wannan. Wallahi akwai fitina malam, ba ƙarami ba. Yawa. Saboda haka haska irin wayannan wajibi ne, dole a fahimci irin barnan su. Yawa. Dole a fahimci irin barnan su, suna aiki wa Yahudu ne. Dole ka fahimci irin barnan su, ka san ina suka dosa. Allah ya sawake. Ka san kwanakin ba ai na yi magana, yanzu ka duba irin barnan da wannan gashi nan mawakin da nace yana da hatsari, yan arewa suna raina shi ba kauyen nan gaddin nan. Yawa. Ba sai gashi ya zo ya tara yan Kannywood ba suna ta ihu. Suna ta ihu akan cewa sai gwamnati mai ci ba. Cewa duk arewa an bi. Suwa suka bi arewa? Suwa suka bi? A makwabtanka ma akwai wanda bai bi ba. Yawa. Amma kai tunda ka shaida dole ka ce kowa ya bi. Amma ba da yawun mu ba. Yawa. A to shine ai. In duk arewa sun bi shine ai ya ce in duk arewa sun bi to ya daina yawo da security. Shine tunda duk arewa sun bi ko ina zai shiga ya shiga lami lafiya. Shugaban kasan waƙa. Eh, shugaban kasan waƙa. Allah ya sawake. A ce wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mala. Gaskiya yan Kannywood, Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku. Wallahi shi yasa ni nace a kashe Kannywood. Kaga Kannywood da kake kallanta masifa ne a cikin al'umma. Yawa, a kashe ta kawai, a kashe ta. Yawa. Mazajen a tura su Sumaila can. Yawa. A je a ci gaba da noma. Matan kuma a yi gwanjansu. Sadaki ɗaya mana 20,000 20 kowa ya ba. Gwamnatin jihar ka iya mana, gwamnatin jihar ta yi gwanjo, ta yi gwanjon su malam. Akwai wanda rabanta da gidanta hala ta fi shekara, ubanta bai ganta ba, sai dai a TV yake kallanta. Ka zo aka yi gwanjon su, gwamnati tana da damar ta yi gwanjon su 20,000 20. Aka yi gwanjon su ba shikenan ba, ustazai ba shikenan ba, sai ka zo ka yi ta koya mata Fatiha. Shine yayi. Allah ya sa mu dace. Wallahi malam na yi mamaki matuƙa sosai yadda wasu da hankalinsu, wasu ma fa suna da ilimi a cikinsu. Wani na da ilimin boko, amma ka zauna wai kana bin wannan gaddi yana wasa da hankalinka. Yawa. A ce wai har wai yan Kannywood wai har G-Fresh zai fito yana musu magana. Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi ya bar abubuwan da yake yi. Ina masa addu'a Allah ya shirye shi wannan G-Fresh ya fito yayi wani magana mai kyau a kansu da irin abubuwan da suke ce yunwa ne yake damun su. Wallahi tallahi yunwa ne, ce wallahi yunwa ne. Aga gaya matsalan gaya kenan. Ya ce wallahi yunwa ne, ce kuma abin da aka ba su din ba zai iya warkar musu da damuwa ba. Kwanaki kaɗan ne za a sake dawowa. Ce matsalan yunwa kenan. Ita yunwa baka ji almajiri ce iya yunwa ba ta da hankali. Wallahi iya yunwa ta ci mutum tara. Yawa. To shine matsala. Yunwa, yunwa malam, ita matsala ce. Yawa, sai ta sa wanda mutumin kirki ya zama mutumin banza. Shi yasa ka roki Allah ya wadata ka da wadatan zuci. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ka ba mu wadatan zuci. Allah ka raba mu da su da mutuncin mu domin mu ci abinci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ya sa mu dace. Jumla ce itiradiyya, ya kamata matasa a kasan nan ku ne za ku yi abin da ya kamata. A yayin da wannan bakawin yake ƙoƙarin yayi amfani da kwakwalan mutane, na shasha faɗa. Yana da hatsari, amma mutane suna raina shi. Yawa, gaddi ne mai hatsari. Yawa, kana ga kaman bayi da wayo, barin gaya maka, kai ne yake kallon ka baka da wayo. Yawa, ya iya kasawa a faranti ta fita masa daidai. Yawa, in baka san me kake yi ba, shi zai gwada maka ya san me yake yi. Yawa. Waye juya akalan ko san zaɓen 2019 a dare ɗaya?
Malam, da waƙa ɗaya rinjaye mutanen ƙauye gaba ɗaya suka bada ƙuri'unsu. Ka guji wannan mutumin, bari ka jina da hatsari. Ina faɗa, matasa suna ganin wasa ne. Alakar ka taɓa raina shi da kake kallon sa. Yawa, in za ku ɗauki, in za ku san me kuke ko ku san me kuke yi. Yawa, shi yafi ku sanin me yake yi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Al'ashir, mas'ala ta 10, at-tasrihu bil istiwa'i, bayyana cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, maqrunan bi adati ala, wanda ake haɗa ta da mene? Da ada na ala. Ala yana sama kenan, mukhtassan bil arshi, wanda aka keɓance wannan da al'arshi, alladhi huwa a'la al makhluqat, wanda wannan shine mafi mene? Girman wato ainihin halitta, wanda musahiban fil aksari li adati thumma, wanda a wajeje da yawa da aka samu wato ainihin ya zo da mene? Ya zo da umma, da mene? Da thumma addalla ala tartiba, da take nuni akan jerantawa, wal muhmal, da rabe abin da ya faru na farko da na biyu, shine wal muhmal wal muhla. Wa huwa bi hadha siyaq sarihun fi ma'anahu. Yawa, akan wannan siyakin ya zo da ma'ana wanda yake bayyananne, ma'ana wanda yake a bayyana a fili, wanda wannan ma'anan zai fito mana wato ainihin a fili da ayoyi da yawa wanda Allah madaukakin sarki yayi ishara akan wannan. Ina ba ta an gane wannan kenan. So saboda haka ayoyi da suke magana akan wato ainihin Allah madaukakin sarki yana sama, suna ya Allah yana kan al'arshi, suna da yawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake banta, yana sama, ilimin sa yana ko ina. Ubangiji Allah madaukakin sarki shine wanda ya rinjayi kowa da sauransu. Kamar yadda wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Aqidatul Wasitiyya yayi magana, yake cewa akwai ayoyi guda kusan bakwai wanda suke gwada Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda dukkaninsu suna nuni akan cewa Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi. Ya kawo ayoyin a cikin Aqidatul Wasitiyya, dukkaninsu ya jera su. Haka ne ko? Yawa, ashe kuna zuwa karatun Aqidatul Wasitiyya kenan. Yayi kyau, alhamdulillah. So saboda haka duka ya jera.